الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله أمددين jagoran wannan zama Khalifa Sheikh Tijjani Hassan Sabaru da sauran dukkanin manyan shehannai da muƙaddamai da muridai iri na gabatar da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan zawiya wacce take wannan unguwa ta Sabaru, ko in ce Dakata ko Sabaru, wato far'i ce ta zawiya wacce take mashahuriya a cikin waɗannan shehannai namu na Kano ko waɗannan gaggan shehannai na Najeriya. Ana kiransu ashiyukhul arba'a. Shehannan nan guda huɗu wanda Shehu Ibrahim ke kiransu ashiyukhul arba'a. Duk da yake akwai ƙarin kamar irin gidan Shehu Malam Uwaisu da irin gidan Malam Dan Goggo da irin gidan Malam Rabiu Dan Tinki da sauran ire-iren waɗannan manyan gidaje waɗanda suka yi shuhura da Alƙur'ani da ilimi da fannoni daban-daban wanda yake na ci gaban duniya da lahira. To wannan zawiya wadda muke ciki a wannan unguwa ta Sabaru far'i ce ta gidan Shehu Mai Hula a Sheikh Usman bin Ali Alƙalansawi, Allah ya ƙara yadda a gare su. Wannan tattaunawa maulidi ne na jagora Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa hayati rumuzun kullu hawa ishara, rayuwa ta gaba ɗayanta nuni ce, sai wanda yake da rabo zai iya gane wasu abubuwa. Hausawa suna cewa mai hankali shi ke gane furfurar farar tinkiya. To kaga sai da hankalin da gaske kenan, wato ulul albab. Saboda Shehu radiyallahu ta'ala anhu komai nasa an kai tafakkuri a ciki zai mai da kai zuwa ga Allah ne. A to ai watan Rajab da muke ciki ɗin nan, a cikin watan aka haifi Shehu. To shi ko daman watan Rajab watan Allah ne. Watannin Allah guda huɗu ne, sauran ba na Allah ba ne a shari'a, amma hakika komai na Allah ne. Amma dai watannin Allah guda huɗu ne, su ne Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram. Sai Rajab ɗin nan, watan da ake kiransa Rajab Mudar, wanda Larabawan Mudar suna girmama shi tun a jahiliya, kuma shine fardin watan cikon na hudun. Shi sai ya zo ya ƙyale sauran waɗancan na jere, sai ya zo tsakiya tsakanin Jumada da Sha'aban, sai ya zo tsakiya shi watan Rajab, watan Allah. Kuma abin mamaki, watan ɗaukan cikin manzan Allah, domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab aka ɗau cikinsa. Sannan ɗaukan cikin manzan Allah a ranar Alhamis da daddare, daren Juma'a, shi kuma Shehu Ibrahim sai ya zo ran Alhamis a watan Rajab, saboda watan na bakwai ne. Shi kuma sunan Ibrahim ɗin in ka ɗauka harufa ne guda bakwai, akwai alif, akwai ba, akwai ra, akwai alif, akwai ha, akwai ya, akwai mimun. Harafin guda bakwai ne, kaga kuma a watan bakwai. Sannan idan ka koma gidan Sayyidul Wujudi, ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda bakwai ne, amma na ƙarshen ɗan autan manzan Allah shine Ibrahimul Mu'azzam, mai harafin bakwai nan, gashi ɗa na bakwai kuma mai harafi bakwai, tunda hayati rumuzun ne. Saboda haka irin wannan wata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu Maulanmu Shehu Ibrahim, kuma ran Alhamis. Ko dai mutum baya karatu da yawa, ya san akwai wasu azumummuka da manzo Allah yake yi, azumin ranar haihuwarsa da azumin ranar ɗaukan cikinsa.
Azumin Litinin da kuma ba fa Talata ba, ba fa Laraba ba, Alhamis. Azumin Litinin da Alhamis. Saboda shi Shehu Ibrahim sirri ne na Allah, sirri ne na manzan Allah. Kamar yadda Maulana Shehu Tijjani Bello Suma yake cewa majma'ul hadarat ainal aina attamul gamani, shine majma'ul hadarat. To Shehu radiyallahu ta'ala an haife shi ranar Alhamis, kuma alhamdulillah wannan zawiya da mahaifiyarta suka yi wannan maulidin Shehu Ibrahim ran Alhamis. Dan na auna, na auna, na auna, duk sanda za a yi maulidin Shehu Ibrahim a gidan Shehu Mai Hula ran Alhamis ake wannan maulidin, ko na bana ran Alhamis ake. Duk da ban samu damar zuwa ba lokacin muna kan hanyar wani gari can Ganjarma. To saboda haka ran Alhamis, to ita wannan Alhamis an haifi Shehu Ibrahim ranar Alhamis bayan sallar la'asar. Dan a gaya ma shine gausun zamani, shine shehin ƙarshen zamani. Motar in ka shiga, ka shiga ka samu, in ka tsaya a waje ta tafi ta bakka. Domin an yi sallar la'asar babu sauran komai kuma sai faduwar rana. Eh, zamanin nasa ne, shine mai zamani. Shehu radiyallahu ta'ala anhu bayan sallar la'asar aka haife shi 15 ga watan Rajab, shekara hijiriya 1318 alal ittifaqi. Shehu Aliyu Sise ya rubuta a cikin tarjamar Shehu a cikin Kashiful Ilbas, ya ce an haifi Shehu Ibrahim a shekara ta 1320 daidai. A cikin littafi na wani malami na Mauritania, wato a Sheikh Ibrahim, da ya rubuta min akhbari Sheikh, ya ce Sheikh Ibrahim ya ce da Shehu Ali Sise, wannan Ali Sise ɗin wanda yana daga cikin abubuwa da Allah ya tattaro Shehu Ibrahim na ɗabbaka sunar manzan Allah amaliya da kuma jibiliya, domin akwai amaliya akwai jibiliya. Akwai abin da zaka aikata da aikin, kamar kai azumin Litinin ko Alhamis, ko ka sa tufafi farare, ko abin da manzan Allah yake ci ka ci. Akwai kuma jibiliya da Allah ne ya kawo ka, kamar irin wanda suka taimaka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. To za ga Shehu Ibrahim Allah ya tattaro masa wannan, kamar irin su sai Abubakar Turun Bai, irin su Umar Ture, irin su Usman Injahi, irin su Aliyu Khadimi, Khazin Sirri Katibi bi tazayini madahi qad ala kullu faiqi. To saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ne yake gayawa cewa ne sai cewa wannan cewa shekara 1320 duk ma a gurin wanda ka ji ka rage min shekaru, ni an haife shi ne, an haife ni ne in ji Shehu shekara 1318, kuma haka abin zai zama a lissafi, domin an haife shi a miladiya 1900 kuma ya yi wafati 1975, shekara 75 kenan. Amma idan ka duba in ka ce an haife Shehu Ibrahim shekara ta 1320 daidai, to ya intikali zuwa gidan rahama a hijiriya shekara ta 1395. Kaga ya shekara 75 biyar a kowane ɓangaren shekaru da shamsiya da kamariya. Kuma wannan abin impossible ne, ba zai yiwu ba. Ko shekara ɗaya mutum ya zo yi a duniya, in yi shekara ɗaya cikakkiya a cikin shekarar miladiya, to za ka samu shekara ɗaya ya yi a hijiriya da kwana 11. Ana samun ƙarin kwana 11 a kowane minwalin shekara tsakanin shekarar miladiya da shamsiya. Shine Alkur'ani yake cewa wala bisu fi kafin salasa mi'atin sinina, miladiya Allah ya lissafa nan, wasdadu tis'an, ƙarin kwana 11 ɗaya ɗin nan ne. To saboda haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a shekara ta hijiriya ya yi shekara 77 ne. Shehu radiyallahu ta'ala shekara 77 yayi, kuma a shekarar miladiya shekara 75. Shehu radiyallahu ta'ala sunan mahaifiyarsa sai da Aisha Mama Janka kenan, sunan mahaifinsa sai da Abdullahi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya taso a bisa kulawar wannan mahaifi nasa, domin a gurin mahaifinsa ya karatu, karatun da yake wanda aka sani. Amma lamarin Shehu lamari ne, sha'anun ne min shu'unil haƙi. Shi Shehu sha'anun min shu'unil haƙi, shi sha'ani ne na Ubangiji. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya haddace Alqur'ani da ruwaya ta Warshu, ya haddace Alqur'ani. Shi sa a lokacin da harkar garmaho ta fito.
A lokacin da Yahudawa suna kawo attack cikin Alƙur'ani su cancanza wasu ayoyi, an ba Shehu Ibrahim wani Alƙur'ani a cikin jirgi ma ka ce wani bature ya bashi. Shehu sai ga an ciccire wasu ayoyi. To shine ya zo Misra sai yake gaya wa Jamal Abdel Nasir, yana cewa idan ba a yi tasjilin Alƙur'ani ba, an ɗauke shi dan nasharawa, waɗannan Yahudawa za su iya cutar da wasu abubuwa na Alƙur'ani. Shehu radiyallahu ta'ala ne ke gaya Jamal Abdel Nasir. Wannan ruwaya na same ta daga Sheikh Man Dahiru Kurmi, shugaban majma'u. Saboda haka da kuma Sheikh Malam Husaini Durumin Sambo in ban manta ba. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ya nemi Jamal Abdel Nasir domin a yi tasjilin Qur'ani. Dan yanzu nan shanai da suka gama dabbaka Alƙur'ani da kiyaye Alƙur'ani da haddace shi da fassara shi, duka mutanen faila ne, mutanen Tijaniya ne. Dan kaji wani ya zo yanzu yana karaɗi kafin ai ɗaran kun ƙarasa kenan. To saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ya nemi Jamal Abdel Nasir. Shi ko Jamal Abdel Nasir dalilin haɗuwarsu da Shehu Ibrahim, littafin Shehu Ibrahim ya gani al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyyin, lokacin da wani Kirista ya ci mutunci a lamarin addini a 1959, wani Kirista ya yi rashin mutunci a lamarin addini, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce to tunda waɗannan Faransawa har sun fara dama suna ci mana mutunci addini, to bari mu roƙi Allah mai tausali da maza Allah, Allah ya kori ma nasara ɗin, Allah ya tabbatar da Afirka a hannun 'yan Afirka. Sai littafin nan a wannan shekara ta 1959 ya yi al-Ifriqiyatu lil Ifriqiyyin, saboda Allah ya karɓa kwana 7 aka shiga 1960, sai da ƙasashe 14 suka sami yanci a Afirka, har Najeriya tana ciki. 1960 aka samu saboda tawassalin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To Jamal Abdul Nasir wannan littafin ya gani ya gigita ƙwarai da gaske, ya nemi alaka da Shehu. To yana hidimta wa Shehu. Jamalaka menene yayi jamala ɗin nan, jamala bahjatan wa jamala wa basartu min za bahjatan wa jamala, yana yin tauriya ne a nan, yana faɗar kyawun manzo Allah. Shi Jamal Abdul Nasir yana ganin da shi ake. To saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ya umarce shi a tattara Alqur'ani. To aka samu wani malami wanda yake karatu a masallaci, shugaban ƙasar Misira ya kirawo shi cewa za ka yi mana karatu mu ɗauka a Garmaho. Sai wannan malami ya ce me zai hana in yi wannan karatun, ni da nake yin abuna a cikin masallaci, kuma wata na'ura ta samu za a ji ni duk duniya ma ta karu da ni. Wannan malami shine Khalilu Husari. Yayi wannan karatun Alƙur'ani, sai ya fara karatun da ruwaya ta Hafs, sai da aka samu fayafayen garmaho guda 60 daidai, kowanne yana ɗaukan hizifi hizifi. Aka yi kofin su, shi shugaban Misir ya ɗau nasa, kuma aka kawo kofi, aka kawo Shehu nasa kofin. Shine ya baiwa rediyon ƙasar Senegal cewa ya lamunce su dinga buɗewa wato gidan rediyon da wannan karatun na Alƙur'ani, ya yi musu lamana. To amma Shehu kafin ya ba su lamanar, sai da aka ƙirga waɗannan fayafayen garmaho guda 60, sai ya ce to duk ruwaya ruwaya ce, kuma ƙira'a ƙira'a ce, amma ni na haddace Alƙur'ani da ruwayar Warshu ne, ina ma Khalil Husari ka sake yin wani na ruwayar Warshu. Sai ya koma ya sake rerowa da ruwayar Warshu, saboda jan meddoji da ta fita Hafsu tsawo, sai da aka samu fayafayen garmaho guda 66. Shehu ya ce to ai ruwaya ruwaya ce wadda na haddace ta fi, kaga ta yi adadin sunan Allah, domin sunan Allah a hisabul jumhur guda 66 ne, alif ɗaya lam lam 30 30 kenan, haƙuri biyar, kaga 66. To haka Shehu radiyallahu ta'ala ya ba da wannan gudunmawa, domin kamar yadda mai gabatarwa ya ce Shehu radiyallahu ta'ala duk ɓangaren da ka ɗauka karatu ne tafi iya ƙare kukanka. To wannan gudunmawa Alƙur'ani kenan. Kuma Shehu radiyallahu ta'ala a lokacin da ya bayyana akwai wahalar haddar Alƙur'ani. Mu dai nan kamar yammacin a Northwest ɗin nan, in ka ji an ce mutum ya yi gabas, Ƙur'ani ya tafi nema. Wasu an da su dawo ba, sun tare a Maiduguri, wasu sun tare a Gaidam, wasu sun tare a Fatasko, wasu sun tare a guri kaza, can Ƙur'ani suka tafi nema. Mutum sai shekara da shekaru bai samu Alƙur'anin ba. Shehu radiyallahu ta'ala tare ku da cewa dama Allah ya ce wal qad sannar qur'ana lizikr fa hal min muddakir. To abin yana nan a mu'jizar manzon Allah, sai ta rikide ta dawo karama.
Ta Shehu Tijjani sai ta rikide ta dawo faiba ta Shehu Ibrahim. Allah ya lamunce Alƙur'ani a zamanin Shehu Ibrahim. Yanzu yaro ba sai ya je kiskali ba, ba sai ya je lakka ba, ba sai ya ci kanzo ba, ba sai ya ci gajala ba, a gaban babarsa, a gaban babansa sai ya dace Qur'ani. To Shehu Ibrahim ne ya tawassuli da Alƙur'ani, ya waƙe Alƙur'ani harafi harafi ko sura sura. Da ya zo Suratul Furqan sai ke cewa faltaja'alan hibza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Allah ka sanya haddace wannan littafin naka, faltaj'alan hibza kitabikal karimi, Allah ka sanya haddace wannan littafin naka mai girma karamati, ya zama karamata ila liqa'ikal azim, har zuwa ga muwaka mai girma. Kaga wannan Furqani kenan. Daga Furqan sai Shu'ara, yana shauki wa hubbi fi kala fihi suwa hululi wa talifi. To samun Alqur'ani kenan kitaban. Dama yana gaya ma walummatu kasadi fihi mu an asukahum ila hadratil barr rahim ilahina. Wani gurin kajina raja'i yarfa'u ad-din was sunnati allati tajahala al aqwam fi kulli qaryati. Raja'iya babban buri na rafa addini, daga addini, was sunnati allati tajahala al aqwam, da sunnan nan wadda da yawa al'umma sun jahilce ta, fi kulli qaryati. Sunnar da kaga da ana kamari yanzu daga ta a zo a jaddada ta, Maulana Shehu Ibrahim ne. Na sha wannan tahaddi, ba wata sunna da za a ce ɗan yau yana fele kyan cewa shi yana aikata sunna. Shehu Ibrahim ya riga ka jaddada wannan abin yau, saboda karatu yanzu a duniya ake yi, a buɗe ake yin sa, a buɗe ake karatu a yanzu, duk daga inda mutum yake. An yi wannan tahaddi, ba wata sunna da za ka ga cewa wani ya zo yana kamarinta kafin yi wannan abin an riga shi. To dama shine muradin shi, raja'iya rafa'uddini wa sunnati allati tajahala al aqwamu fi kulli qaryati, a cikin dukkanin alƙaryoyi. Saboda haka Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu kenan, din da ka samu almajiransa zaka same su mutane ne masu zaman lafiya. Mun sha gaya wa duniya wannan, ko mun sha gaya Najeriya wannan. Duk waɗannan fitine-fitine da kake gani an kukkulla mana, asalinsu an kullo su ne ta ƙarƙashin waɗanda ƙiyayyar bayan Allah ce ta ɗauke su, sai suka yi sama suka ci gaba har abin ya zama kuma an cutar da bayan Allah. Amma mutanen Shehu Ibrahim addinin da suke mutane ne masu zaman lafiya, domin su ne masu koyi da sunnar Sayyidina Rasulullah. Kuma ta'addi ga matasa yana da kyau idan mutum ya ce shi ba Tijjane ne, ya san menene Tijjaniya. Tijjaniya istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Domin Shehu Islam ya gaya ma nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqatat Tijani tariqa mahad al-fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. An gina ta ka abin mabni lil majhul, ussisa bis sunnati wal furqani, an gine ta ne akan sunnar Manzon Allah da Alqur'ani. Istighfarin nan, salatin annabin nan, la ilaha illallah. Muna ji a yanzu da zamani ya canja, wanda ma ba sa dariƙa ta suke to jama'a sai fa istighfari wuce, to ai mu a cikin gidan ku ka same mu. Jama'a yunwa ce yunwa, bala'i ya bala'i ta jama'a ba sai dai istighfari. To ai dama abin da muka ce ku yi kenan. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To istighfari tana ake farawa, kaman ka dawo daga aikin ƙura ka je ka yi wanka kenan, shine istighfari. Sanya kaya farare ko wata kala mai kyau da sa turare shine salatin manzon Allah. To daman fada zaka je sai a ji kuma kana la ilaha illallah. To wannan ita ce dariƙar Tijaniya, kuma da sharaɗin nan cewa in an shiga ba a fita, saboda bakance ne, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Man nazara an yuti Allah falyuti'u. Bakance ne, in kace za ka yi to shikenan, babu denawa. Shi sa aljanna in an shiga ba za a fita ba, saboda niyyatul mu'mina khairun min amalihi. Saboda haka ba a denawa, kuma ba a harata da wata ɗariƙa. Sannan ba a ziyara, ziyara ta madadi, ziyara zallar ziyara. Shau ya gaya ma zur kabara muslimin bila tanahi, kowane musulmi za ka iya ziyararsa, amma da niyyar madadi. Gidanka gidan Shehu Tijjani ne, Abul Abbas. Sannan ba a amincewa makarin Allah, domin abin da yake cutar da matasa a yanzu su game da waɗanda suna koya musu amincewa makarin Allah. Har ka ga mutum yayi da awar Tijjaniya, ko in ɗan ganganci ne ma yayi da awar faira, an ce da shi faira an kai wani matsayi.
Da ba a yin takalifu, to wannan ba faira Shehu Ibrahim ba ce. Shehu Ibrahim a littafinsa diwanin nan yana alai salatullahi summa salamuhu ala salawatil khamsi dahari uhafizu. Ni har abada in zama mai kiyaye salloli biyar. To sai an gaya maka zaka kiyaye salloli biyar kuma a cikin jam'i, sai inda larura, kuma kar ka amincewa makarin Allah. Sannan hidima da biyayya ga iyaye, sai dai in saban Allah suka ce, to la ta'ata lima khaluqin bi ma siyatul khaliqi. To wannan ita ce dariƙar Tijaniya. Bai ba kwaranye baiduhu kad amma hatana lahu kullul anam, a sami ilimai da yawa, fada fi mulkin wa malin fa huwa murwi kulli zami. Da mulki sai gidan wani da wani, amma yanzu akwai kansuloli, wasu 'yan talakawa ne, wasu ciyamun ma wasu 'yan talakawa ne a da, haka gwamna wani haka. To mulki wato wannan faiba kenan. Haka magana kuɗin, gashi nan kuɗi sun wadata a hannun mutane, transportation ya yi sauƙi a hannun mutane, nesa ta zo kusa. Daman ya ce ba mani ba'un wata'un nalahu lamun bizali. Ni lokacin da na bayyana ba'un wata'un sun zalunce ni, wato battu nisa tsakanin inda aka haifi Shehu Ibrahim zuwa raudan manzon Allah mil 9,000 ne. Daga inda aka haifi Shehu Ibrahim, Madinatin ya Taibatin Yasin, zuwa kabarin manzon Allah mil 9,000 ne. To abu yayi nisa, sai ya ce zamani ba'un wata'un, battu ya cuce ni, wato nisa, amma nalahu lamun bizali, sai battun nan lamun da zalun suka sami suka tumurmusa shi, shine zullu. Sai zullu ya samu battu. Kana Kano kana ganin ga waiwai na hannun mutane, kana Kano kana lissafa la ga harami, la ga Amerika, ai gashi kuma kana Najeriya kana Kano. To na lahu lamun bizali. To waɗannan abubuwa sun yaɗu, wato faiban nan fi mulkin wa malin, ga dukiyar ga mulki, ga shekarun da za su wuce. Mu muna da ƙananan shekaru, amma da ka nemi dattijo zai gane lokacin da karin magana na tana cewa duk inda mai rigar aro za shi da sanin mai ita a da kenan. Yanzu ba aron riga, yanzu riguna sun wadata. Da kwa bante yake ɗaurawa, gwado, bargo, luru, jifanai. Yawa yawa ta sani ayi jifanai. To haka dai abu yanzu gashi arziki duk ya wadata. Shau ɗungurungun ya zo ya koya mana ƙaunar manzan Allah, wanda daman shine hadafin Allah. Abinda Allah yake hadafi manzan Allah shine qiblatul kulli, shine wato israr annaba ake so a sallamawa. To shau ya nuna mana wannan, yana wa ifriqiya la tartaji ghaira ahmadin rasul hadanna ilahu wal aqariba. Wala mu Shehu Ibrahim kenan. To yan uwa, saboda na ga duk waɗanda suka gabatar minti 3 4 a dole da tuba nake sai di shi malam sai ne. Saboda haka Allah ya maimaita mana, Allah ya bar mu yan faiza na gaskiya ba na da'awa ba, Allah ya bar mu yan Tijaniya na gaskiya ba na da'awa ba, kuma Allah ya albarka ga wannan gida, ga wannan zawiya. Shi shehi Allah ya saka masa da alheri. Duk waɗanda suka zo wannan guri, Allah ya biya mana dukkanin muradanmu alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin mu na Najeriya alfarmar sayyidina Rasulullah, da wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya ƙara mana arziki da kwanciyar hankali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.